ونسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 22 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1443 Hijiriya, da shi ne dace da 26 ga watan 12, shekara ta 2021 miladiya. Allah ya sa mu cika da imani. Muna cikin tafsir Suratu Ibrahim. Za mu tashi faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. A cikin tafsirin da Imam Bukhari ya kawo a cikin kitabut tafsir a wannan littafi na Sahih Bukhari, Allah ta'ala ya faɗa yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da zance tabbatacce: yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya, a rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Alqawlu sabit, tabbatacciyar kalma, ita ce kalmar la ilaha illallah. Me yasa aka ce da ita tabbatacciya? Saboda an dasa ta a cikin zuciyar ɗan adam da dalili. La ilaha illallah kalma ce tabbatacciya a zuciyar dukkan mumini, kuma an saka ta a zuciyarsa ne da dalili, ba wai haka kawai ba ne, a'a, tabbas ne la ilaha illallah ɗin, babu abun bautawa da cancanta da dacewa in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Allah ya dawwamar da wanzuwar la ilaha illallah a cikin zuciyar mumini a kullum. Duk mai imani yana samun kwanciyar hankali da nutsuwa da ambaton la ilaha illallah a nan duniya. Kuma la ilaha illallah ita ce kalmar da Allah ya ƙaddara idan mutum musulmi ya mutu ya faɗe ta, to ana kyautata zaton zai shiga aljanna. Don haka aka ce duk wanda zai mutu alaƙana masa kalmar la ilaha illallah. Malamai suka ce ana so alaƙanta wa mamaci wanda zai mutu, al-muhtazir, wanda ya zo dab da mutuwa, alaƙanta masa faɗin la ilaha illallah saboda tana sauƙaƙa masa tambayan ƙabari. At least ya mutu akan tauhidi, ya mutu akan imani. Ita ce kalimatul haqq. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرني علقمة ابن مرثد قال سمعت سعد بن عبيدة عن البراء بن عازب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، فذلك قوله: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا إله إلا الله ita أفضل الذكر. Duk wani zikiri, duk wani ambaton Allah da bawa zai yi, babu abin da ya kai la ilaha illallah.
Nauyin lada da falala. La ilaha illallah da faɗinta ne kafiri yake shiga cikin musulunci ya zama musulmi. La ilaha illallah karyata, rusata, warware ta shi ke fitar da mutum daga cikin Islama. Har a cikin kabari sai an tambayi mutum la ilaha illallah. Shi sa ake son mutum ya lazimci faɗanta, ya lazimci maimaita ta a rayuwarsa ta yau da gobe. Ana kyautata zaton mai yawan faɗin la ilaha illallah har zuciyarsa zai yi kyakkyawan mutuwa, zai rayu alal Islami wal iman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abul Walid Hisham ibn Abdul Malik at-Tayalisi ya ruwaito daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, shi kuma daga Al-Bara ibn Azib sahabi, daga Shu'ba afwan, daga Alqama ibn Marsad al-Hadrami Abu al-Haris al-Kufi, sai ce ya ji Sa'ad bin Ubaida daga Bara ibn Azib ya ruwaito, ya ce al-muslimu idza su'ila fil qabri, annabi ya ce musulmi idan aka tambaye shi a kabari bayan an dawo masa da ransa zuwa gangan jikinsa, za a tambaye shi akan ubangijinsa, za a tambaye shi akan addininsa, za a tambaye shi akan wato annabinsa. Waɗannan su ne manya-manyan tambayoyi na kabari guda uku. Tambaya akan Ubangiji waye, tambaya akan addininka meye, tambaya akan annabinka wane ne. Za a tambaye ka Allah, za a tambaye ka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma za a tambaye ka wannan musuluncin dai, ko a kabari sai an tambaye ka. To shine manzo Allah ce musulmi dai in an tambaye shi a cikin kabari zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Duk musulmi in dai aka mai wannan tambayoyi to zai gaya wa mala'iku wannan kalmar ta kalmar shahada. Kaga zai mutu ya faɗi ta, Allah ya taimake shi. Sannan kuma in ya kwanta a kabari ma sai an tambaye shi, kuma in dai musulmi ne na ƙwarai to zai maimaita wannan kalma. Shine ma'anar Allah yana tabbatar da masu imani da faɗin tabbatacciyar kalma. Tabbatacciyar kalma wato alkalimatu allati thabatat bil hujja, kalmar da ta tabbata da hujja. La ilaha illallah da dalili ta tabbata. Fil hayati dunya, a nan duniya kafin ma ya mutu. Kamar yadda ya tabbata dangane da kissar ashabul ukhdud, mutanen ukhdud sun tabbatar da la ilaha illallah, da kuma mutanen da aka zo saboda bala'i da suka gamu da shi daga shugabanninsu a wannan lokaci, sai a ɗauki mutum malam mai imani saboda kawai ya yi la ilaha illallah, mana ya tabbatar da Allah, samuwar Allah, kamar da annabi yake ba da labari cikin waɗanda suka gabace ku akwai waɗanda saboda imaninsu da yardansu da Allah sai a ɗauki mutum a ce ko ka bar wannan la ilaha illallah, ka bar imanin nan da Allah, ko kuma a saka zarto a yi ta yanka ka sai an raba ka gida biyu. Malam akwai mutanen da da ƙarfe zarto aka datsa su gida biyu. Za ka iya?
A sa maka zarto a tsakiyar kanka ana gurzawa, ana ko ka bar wannan addinin musuluncin ko kuma a raba ka gida biyu, a yi a gabanka, a yi wa ɗan uwanka. Annabi ya ce wallahi sai dai ka ga mutum ya rabe gida biyu kawai ya baje ya faɗi. Amma ma ya sudduhu zalika an dinillah, wannan abin da ake musu bai taɓa raba su da addini ba. Kaga imani mataki-mataki ne, imani kala-kala ne. In an gaya maka abin da wani ya yi na imani ba za ka iya yi ba. A zo a ritsa ka a ce ka watsar da wannan la ilaha illallah, ka batta, ka bar musulunci nan, ko a sa ƙarfe ko a sa inji ya keta ka gida biyu. Akwai waɗanda kuma matsefata aka samu, matsefata, an san matsefata? Wani abu haka mai ƙarafuna ne, sai a caka shi a jikin mutum, sai a karta, ya fasa tsoka, ya fasa fata, ya taɓa ƙashi, ya yaga mutum. Haka ake ta musu a gangan jikinsu saboda kurin sun ce la ilaha illallah. Amma annabi ya ce ma ya sudduhu dhalika an dinillah. Ko ɗaya yin wannan wallahi baya hana su wato riko da addinin Allah ko ɗaya. To kaga sai ka roƙi Allah, Allah ya baka imani. Kuma sai mu gane cewa wallahi har yanzu yanda muke ciki akwai sauƙi. A ƙwarai kuwa akwai sauƙi. Abu na biyu kuma shi ke nuna duk inda musulmi yake ya yi ƙoƙari kada ya bari arne ya yi ƙarfi a kan shi, kada ya bari kafiri ya yi ƙarfi a kan shi. In ka bari arne kafiri ya yi nasara ya yi ƙarfi a kanka, to za su tino irin waɗannan ƙisoshi ne da aka yi ta azabtar da musulmi a shekarun baya su ɗabbaƙa shi a kanku. Shi ne fiya ɗin, shi ne abin tsoron. Su fa da dolen dole sai sun sa ka kabar musulunci. Mu ne ba ma musu tilas, amma su tilasta maka za a yi a ce mai ka bar addinin. Abu na uku, wannan yana nuna mana muhimmancin mu dasa wa 'ya'yanmu aƙidar son la ilaha illallah da faɗan la ilaha illallah da jaddada ta da maimaita ta. Ya Rab, Allah Tabaraka wa ta'ala wa fil akhirah yana taimakon masu imani da faɗin la ilaha illallah har a lahira. Wato ana nufin a lahira a nan, wato bayan sun mutu a kabarinsu, bayan an da musu da rai da mala'iku suka tambaye su, to suna samun tabbata hatta a cikin kabari, ba sa shakin, ba sa raurawa, ba sa raba kafa. Kawai la ilaha illallah wannan su ita suke faɗa, suke maimaitawa. Me yasa? Saboda daman sun lazimce ta a duniya, suna faɗin la ilaha illallah, suna maimaitawa, suna faɗin la ilaha illallah. Malamai suka ce duk abin da ka lazimce shi ka dawwama a kansa, to Allah yana yi maka alfarma ya taimake ka ka mutu a kan shi. Malam, wani ya mutu sai a ce a wallahi da shi muka yi sallah asubahi jiya. A wani Allah ya ɗauki ransa, ai da shi muka yi karatu. Ransa yana rataye a wurin. Bil munasaba wani bawan Allah shekaru aru aru da shi muke karatun nan da asuba, shekaru da yawa, wani dattijo daga can nesa yake tsallakowa can cikin Gwale secondary school ɗin nan, da asuba da farfara nan yake zuwa ana karatu da shi. Na daɗe ban gan shi ba, ashe ba shi da lafiya, ya kwanta a asibiti, ya fi shekara bai zo masallaci ba.
Ya kwanta a asibiti, ya yi kusan rabin shekara a gadon asibiti. Ciwo ya kai sai da aka gutsure masa kafarsa nan. Wallahi malam dan uwa ne, muna tare da shi. Bil munasaba sai yake ta ciwo matarsa, ina malam wane, ina malam, don Allah a gaya wa malam ba da lafiya. Kullum ransa yana nan gurin, tunaninsa yana nan. Ni kuma ba a zo aka gaya mun ba, ni kuma ban sani ba. Kawai na je na ga mutumin nan da gutsurarriyar kafa, ciwo ya ci shi gaba ɗaya, an datse kafar gaba ɗaya. Ya ce malam kaga abin da Allah ya mai da ni. Na ce ka gode wa Allah, alhamdulillah. Wani mutuwa ma yanzu yana kabari a kwance, kai ya bar maka sauran numfashi da zaka daɗa. Baya iya tafiya sai da crutches ɗin nan, sai minti nawa bai je nan da nan ba, ciwo. Muhallin shahid sai ce wallahi malam kullum babu wata rana da asubahi za ta yi ban tuno wato karatunmu ba in dai lokacin yayi. Na ce in Allah ya so yadda Allah zai ɗauki ranka akan wannan son, kuma akan wannan imanin, kuma sha Allah sai Allah ya yi maka sakayya. To shi yasa aka ce ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan alkhairi, su saba da alkhairi, za su girma da alkhairi, kuma za su mutu da alkhairi. Duk wanda bai saba wa ɗansa ba zuwa masallaci ba, to kare mamaki dan ya mutu an ce masa ɗansa baya zuwa masallaci, to dan ba koya mai ba. Duk wanda bai saba faɗan la ilaha illallah ba, baya yin ta, bai damu da ita ba, kare tsammanin in ya mutu zai faɗe ta ko kuma a cikin kabari za ta yi masa amfani. Kana ɓata lokacinka ne kawai. Ya Allah ka azurta mu da yawan faɗin la ilaha illallah, da imani da la ilaha illallah, da aiki da ita. Malamai suka ce duk abin da ake yawan ta maimaita shi yana tabbata a cikin zuciya, sannan kuma Allah ya tabbatar da shi a harshe a duniya da lahira. Allah yakan yi wannan bi mannihi wa karamihi, da baiwarsa da karamcinsa. Wasu suka ce fil hayati duniya din ma'anarsa a cikin kabari lokacin tambaya, a lahira kuma lokacin da za a tashi mutane tashin kiyama, shine fil hayati duniya, ma'ana lokacin da ya mutu aka sa shi a kabari. Wa fil akhirah, lokacin da aka hura ƙaho na tashin kiyama, kowa zai je gaban Allah. Allah ya mana afuwa. Babu qauluhu ta'ala, babun qauluhu ta'ala alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Alam ta'lam kamar faɗinsa alam tara kaifa ne. Alam ta'lam, alam tara, alam ta'lam, baka sani ba. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu. Sai kalmar albawar, albawar yana nufin alhalak. Wa ahallu qaumahum daral bawar daidai yake da wa ahallu qaumahum daral halak. Bara ya buru bauran, haka yake a larabci. Bawar, bara ya buru bauran, halaka ake nufi. Qauman bura, qauman bura ana nufin qauman halikin, mutane halakaku. Baka san labarin mutanen da suka canja ni'imar Allah da kafirci ba? Allah ya musu ni'ima, mai kun su riƙe imani, amma sai suka zaɓi kafirci. An ce alam tara ila alladhina kharaju, ana nufin alam ta'lam, ar-ru'ya bil absari kenan.
Ido baya gani a da ganin sa sai da ikon Allah, sai da yaddar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace حدثنا علي قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن عطاء سمع ابن عباس ألم ترى إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا قال هم كفار أهل مكة. الذين بدلوا نعمة الله سنة كافرا متانا مكة. قال هم كفار أهل مكة. An tambayi Sayyidina Umar ibn Khattab dangane da wannan aya, kamar yadda Ibn Abbas ya ruwaito. Aka ce wane ne su? Yace su ne fajirai daga Bani Makhzum da Bani Umayya. Hum, ya ce humul afjarani min Bani Makhzumin da Banu Umayya, akhwali wa amamaka. Haka ya faɗa a wannan riwaya ɗin. To amma dai zance da yake kai tsaye, mutanen Makka Allah ya ba su ni'ima, ya ba su dama, maimakon su riƙo da annabi su imani da shi su bi shi, sai ba su yi ba. To kaga sun canja ni'imar Ubangiji suka zaɓi kafirci kenan. A wata ayar Allah ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan qaryatan aminat kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Hijr. Mun gama da Ibrahim, iya abin da Imam Bukhari ya kawo kenan, ya cika sharaɗinsa, sai ya shiga cikin suratul Hijr. Wa qala Mujahid, Allah ya ce siratun alayya mustaqim, abin da ake nufi alhaqqu yarji'u ila Allah wa alayhi tariquhu. Siratun alayya mustaqim ana nufin gaskiya tana komawa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma hanyar gaskiya a wajen Allah take. Shi yasa kullum ake so a rinka roƙon Allah shiriya. Suratul Hijri sura ce yar Makka, ita ma tana da aya 99, tana da gajejjerun ayoyi. Suratul Hijr tana da aya 99. Abu Zar idan ya zo karanta ta yana ƙarawa da bismillah, sai ya haɗa da basmala. To da Allah ya ce siratun alayya mustaqim, yana nufin hanya ta gaskiya tana komowa gare ni, kuma ni ne mai ɗora mutane akan daidai ɗin. Allah ka ɗora mu akan daidai. Kalmar alayya a larabci ana fassara ta da ilayya. Alayya bi ma'ana ilayya. Wa innahuma, wa qala ibn Abbas la'amruka, ay ana nufin la'aishuka. Sai qaumun munkarun, ay ankarahum Lut. Wa qala ghayruhu kitabun ma'lum, ana nufin ajal. Law ma ta'tina, ana nufin halla ta'tina. Shiya ana nufin umam. Walil awliya'i aidan shiya, waliyan Allah ma ana suna da shiya, shiya'il awwalin, umamul awwalin. Sai kalmar ghushiyat, afwan, wa qala ibn Abbas yuhra'un musri'in, kamar yadda a cikin Hud. Almutawassimin, lil mutawassimin, kalmar mutawassimin tana nufin nazirin, ay lin nazirin, masu gani. La ayatin li almutawassimin.
Sai kalmar sukkirat absaruna ay ghushiyat, an lulluɓe, sukkirat lulluɓe abu. Sai burujan manazila lishamsi wal qamar, masaukai na rana da wata shine buruj. Buruj was sama'i zatil buruj. Sai lawaqiha, malaqiha, mulqaha ake nufi. Akan fassara lawaqih da abubuwa da yawa, daga ciki akwai kamar iska. Allah yakan koro iska kamar in ta bushe abu sai ta sa masa ciki sai haihu, ko ita kanta iskar da take ɗauke da wani abu a cikinta ana ce da ita laqiha ko lawaqiha. Sannan ana ce da taguwa mai shayarwa a liqah bil kasri kenan. Hama'in masnun, kalmar hama'in jam'i ne na ham'a, tabo, wa huwa tinu al-mutaghayyir, tabo da ya canja. Wal masnunu al masbub. Taujal, la taujal, me taujal? La takhaf, kaka ji tsoro. Dabira, kalmar dabira tana nufin akhira. Wa innahuma labi imamin mubin, al Imamu kullu ma atmamta, duk abin da kai koyi da shi shine wahtadaita bihi shine Imam. A larabci duk abin da ka sashi kake koyi da shi sunansa Imam. Ba wai Imam din sallah ne kaɗai Imam ba ai. Eh, ko mota ce ka sa kake binta ta zama imam ɗinka. Ko akuya ce kake koyi da ita tana wani abu, to imam ɗinka ce. In an ce Imam wanda kake me ma'ana ya ummuka, yana jagorantarka. Yawwa, shine ma'anar Imam. Yace alayya ala at-tariq, ana nufin at-tariq ko an ce an sanya hanya ce ta zama imam, an ce da hanya ta zama imam saboda ita hanya ai tana, mutane suna koyi da hanya, duk wanda ya hau hanya ba ita yake bi ba. To hanya ana ce da ita imam a lugha ta larabci. Matafiyi yana koyi da hanya har ya isa inda zai ji, kamar yadda Imam Ibn Qutayba ya faɗa. Labi imamin mubin ai ala tariq sabitun kenan, yana tabbaci. La'amruka ma'anarsa la'aishuka, rayuwarka. Al'amru wal umr bi fathi al'aini ko kuma bi dhammi al'ain, akan ce amr ko a ce umr, duk abu guda ɗaya ne, ana nufin wato muddatul hayati, tsawon rayuwa. Umruhu kaza, amruhu bil ain kaza, ana nufin tsawon rayuwar da kai a duniya. To Allah ya rantse ne da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan kenan la'aish shuka. To amma ita kalmar al'amruka ɗin nan ba a yi amfani da ita sai rantsuwa. In za a yi rantsuwa ba a cewa umruka, la umruka, a'a, sai dai la amruka. Amruka, la amruka rantsuwa ne. In za a rantse to sai a sa wa ainun ɗin fataha. Wannan ayar tana nuna mana matsayin annabi da darajarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya rantse da rayuwar annabi. A duk duniya ba wanda Allah ya masa wannan in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Takadirin zancen shine Allah ya ce na rantse da rayuwarka. Ka annabi Allah yana son sa malam. Allahu akbar. A ce rantse da rayuwar annabi. Akwai rantsuwa da rayuwa da yawa a cikin Alkur'ani kamar yadda an karanta. Sai kalmar qaumun munkarun ankarahum Lut. Bakin da suka zo wa mutanen, suka zo annabi Lut, sai ce kai waɗannan mutanen ban gane ku ba.
Yawwa, ya yi baƙi sun zo za su halaka shi, mala'iku ne za su halakar da mutanensa. Ya ce waɗannan ƙaumin munkarun mutane ne baƙi, ban gane ku ba fa. Sun zo a sifar samari matasa, ko gemu ba su da shi. Sai ya ji tsoron kada mutanensa su zo su kawo musu farmaki saboda 'yan luwaɗi ne su mutanen Annabi Lut. Suna zuwa sai shiga damuwa, ya ce kai, za a ji kunya yau. Kuma sai gashi mutanen nasu da yake ɗan luwaɗi ne masu neman maza, labari ya zo musu Annabi Lutu ya yi baƙi. Ka ji sharrin ɗan neman maza kenan. Annabi Lutu ya yi baƙi, don haka ku zo ku kama baƙin nan. Suna zuwa ya ce ya ku mutane na, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni akan baƙina da na yi. Alaysa minkum rajulun rashid, alaysa minkum rajulun rashid. Yanzu ba wani shiryayye a cikin ku mai shiryarwa. Haula'i banati hunna atharu lakum, ga 'ya'yana mata, yana nufin 'ya'yan al'ummar mata, ya ce sun fi tsarki gare ku, ku je ku neme su da aure akan ku nemi maza. Suka ce malana fi banatika min haqqin, ai malana fi banatika min haja. Kai Lutu ka sani mu ba mu da buƙata dangane da wannan 'ya'ya mata da kake faɗa. Wa innaka lata'lamu ma nurid, kai ka san me muke nufi, ka ba mu dama mu kame mutanen nan. Yace ka law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ina ma da ina da ƙarfi ko zan je in nemi taimakon wani rukuni mai ƙarfi, al'umma su taimaka mun ko dangi, in yaƙe ku akan wannan mummunan aiki naku na luwaɗi da neman maza. Sai mala'iku suka yi wuf suka ce da shi ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik. Ya Lutu, muna shaida maka mu ɗin nan manzanni ne, 'yan aiken Ubangijinka ne. Muna shaida maka waɗannan mutane naka dutsiyarsu ba su isa ba su zo nan inda kake, kai ma ba su isa su taɓa ba, ballantana mu. Lan yasilu ilaik, kawai abin da za a yi fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, saboda innahu musibuha ma asabahum. Ka tattara iyalinka cikin dare ku fita ku bar garin nan. Ba damuwa, ai za su fita, ba su da manya-manyan kujeru da za su ɗauka, ko tafka-tafkan gadaje, ko zabga-zabga motoci, ko shirgi da kaya. Su rayuwarsu a duniya suna yin ta ne mai sauƙi. Ni ne in na zauna da ni da kai muka haɗu a wuri, ka ga mutum shirginsa, akwai mutumin da tirela 5 ma ba ta ɗebi kayan shi ba, shi kadai. Sai ya mutu sai tafiya bari a tara gado. Da haka take kawai a ce su fita, kuma fita zai. To me yake da shi? Dama ba su da komai, su ba duniya suka zo yi wa zama ba. Ni da kai ne muka shimfiɗa ƙafa, muka miƙe, muka tara, muka tara, muka tara, muka ajiye, muna ganin za mu dawama, ashe ajalinmu saura giris. Wallahi ka sai wancan ka ajiye, ka ɗauki wannan ka tara, ka ajiye wannan, ka yi kaza, ka yi wannan, duk ka tara kayayyakin jin daɗi na duniya, amma baka tara kayayyakin jin daɗin lahira ba. Ana ba da labari wani malami a ƙasarsa, babban alƙalin garin sai ya mutu. Da ya mutu sai aka je wurin sarki aka gaya mai, ai babban alƙali mai alƙalanci a gari ya mutu. To.
To ya za a yi? Sai a ce a to ai ga malamin gari da yake karantawa, ai sai ya zama alƙali. To shi wannan malamin su a da tsoron harkar alƙalanci suke. Muku yanzu application muke rubuta. Ba sa son alƙalanci, gudun alƙalanci suke, saboda haɗarin da yake cikin alƙalanci. Gudu nisa. Muku yanzu har ƙofa ake barwa da cin hanci ma sai ka biya kuɗi ma a baka ba. Ko me ma zai faru ma ya je faru kawai. Wannan malami sai ya ji labari sarkin gari yana cewa goben Allah ya kai mu da rai da lafiya za a naɗa wani shine alƙalin gari. To shi kuma malamin ya fi son a bar shi kawai akan harkar karantar da mutane, amma kar a bar shi alƙalanci. Akram kallahu malam da daddare ya haɗa kayansa da shi da iyalinsa a jaki. Jakuna suka hau da shi da matarsa da 'ya'yansa da ɗan shimfiɗarsu, dama abin da suke da shi kenan, ya gudu. Washe gari kawai aka zo aka tarar da ƙofar gidansa a buɗe. Ina malam? Ai yayi gaba, ai ya tafi wata ƙasar da jaki. Ina kayansa? To ai damun bai da wani abu. Kai aka tashi gudu, katifar kama kaga ya za ka yi da ita, da gadonka da akwatinka da durowarka da waye ka kaya da shirgi. Mun tara, mun tara, mun tara, amma babu ranar nadama sai ranar mutuwa. Yasa ni bana ganin laifin mutumin da ya ɗauki rayuwa cikin sauƙi, wallahi. Bana ganin laifin mutumin da bai ɗauki duniyar nan komai ba, yake ɗauka rayuwarsa simple kurum. Kar mutum ya yadda ya tsananta kan shi, wallahi. Babu wani abun tsananta kai a duniya, wallahi. Kar ka yadda ka takura wa kanka. Abin da ka samu alhamdulillah, in baka samu baka ce ba komai, za a rayu. Ba shi kenan ba? Sai na tara kaza, sai na mallaki kaza, sai na yi kaza, a haɗa wancan, a tara wannan, kuma duk kana tarawa ashe ba naka ba ne. Wallahi da yawa malam, da yawa abin da muke tarawa wallahi ba namu ba ne, na wasu ne. A yanzu din mun ƙi mu ba su, muna tarowar abin muna riƙewa, ba namu ba ne, kuma za su ci daga baya. ‘Ya'yanka ne kana ta samu baka taimakon su, ka iya taimaka ma matarka, ka iya taimaka wa ‘ya'yanka, ka iya taimaka wa ‘yan uwanka, ka iya agaza, ka iya kai kaza da sauran, kana ta tarawa kana ɓoyewa, ashe su kake ajiyewa. Ranar da ka mutu ka ga yara bayan an gama addu'a Allah ji kanka, Allah ji kanka, sun tura maka ƙasa, sai a ce to kuma a zo a yi rabon gado, kowa ya kwashi rabon sa malam, a raba musu kuɗaɗe. Wani yaro ya ce mun, ya ce wallahi malam kuɗi kawai banda kadara, kuɗi kawai banda kadara a cikin 'ya'yan babanmu barkace mu kaza, ni kaina ni kaɗai malam na karɓi kuɗi ya fi miliyan 100. Shi ɗaya yaro ƙarami ko aure bai yi ba. Ya ce kuma akwai 'ya'yan maza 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 irina irina da yawa. Ya ce ni kaɗai na karɓi miliyan 100, kadarori kuwa da na mallaka ya fi miliyan 500 wajen miliyan 1000 ma. Kamfanoni, gidaje, filaye, motoci a gida da waje duka tsohon nan ya tara. Na ce to ka taimaki ubanka tun da ya mutu. Shi malam me za a masa? Ce ka gina masa makaranta. Ya ce kai, ai za ta ci kuɗi malam. Na ce gaskiya ne. Ba za ka yi ba? Ce kai, hadi dan bani dai mai dan sauƙi sauƙi malam. Na ce to ka tona mai rijiya. Ce za ta kai nawa kuwa? Wallahi tallahi. Eh eh, haka ai haka yake faruwa. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka so ko kar ka so, shine abin da zai same ka. Ka tara da yawa ko ka tara kaɗan, ka ta tara musu.
'Ya'ya ina muku murna, duk wanda ubansu yake tara kuɗi ina mai murna, za ka sha kaya. Wallahi ko yana so ko baya so sai an zo an kasama an baka, ka ja kaya mai yawa. Amma yanzu za ku yi ta rikici da shi akan wani ɗan larurar abu da bai kai ya kawo ba. Ni ba a daina damuna, ni ba kuɗi ba ne da ni, ni kaza kaza kaza. Ya ta faɗa in kana tambayarsa, ranar da ya mutu kuwa haka zai tafi. Haka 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 zai tafi. Duniya kenan. Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min ad-dalili, inji mai zuhudu. Duniya kenan. Sai an mutu ake ganewa tafi kaɗan kaɗan. Wallahi duk wannan rayuwar da muke, mutum yana mutuwa zai gane wai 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 ashe ba abin da yi. Wanda irin gume ta yake son ta kuwa ya fi kaskanci kaskanta. Da ka ku ta tarawa, ku ta ajiyewa, a ta mallaka, ko dai a yi aikin Allah a huta, a ji daɗi, a taimaki iyali, a taimaka wa 'yan uwa, ko kuma a ta tarawa a matsayin kadara. In ka mutu za a zo a raba. Billahi azimu ko gama riɓewa ba kai ba a cikin kabarin ka za a gama kasama tas. Wani ana magana aka ce ya aka ce mala ai tuntuni an gama rabon gado ai. Eh, ƙwarai kuwa, duka bai wuce kwana 3 ba. Ana dawowa daga makabarta suka ce to a zo a har hada makar abubuwa su zo, check ɗinsa na ina da waye waye, ATM ɗinsa da waye, duk aje a ɗebo banki kaza kaza, aje a ɗebo. Haɗuwa ake kuma an zo rabon gadon kowa sai ya zo, har ƙananan yara a ce ku to ku to ku to ku zo a haɗu. Allahu akbar ya rab, Allahu akbar. Wato cikin ni'imar da Ubangiji zai ma shine ka fahimci duniya. In ka fahimce ta sai ka yi rayuwa mai sauƙi, za ka yi bacci lafiya ƙalau wallahi. Kar ka bari wani abu ya gigita kai ta maka da hankali. Ko ya ƙoƙarin damun ka ce ba komai, duniya ce, zai wuce, lokaci ne. Shikenan. Kuma su kuɗi dai da kuke gani dai amfanin su an same su a kashe su. Duk wanda ya tara ya tara ya ta jibge yana ajiyewa bai yi amfani ba shi a karan kansa, bai ba wani ba, to me zai da shi? Ka gaya mu. Rayuwar da kake tafiya a cikin duhu, kamar fa kai ne malam aka rufe maka, aka ɗauki ba ni sunan shi, aka ɗauki tsumma aka ɗaure maka idanka, aka rufe, aka kora ka, aka ce tafi Lagos. Akwai damuwa. To haka fa muke rayuwa. Mutum zai gama, yanzu zan gama duk wannan bayanin da nake, wataƙila gobe in mutu. Sai a ce a a a shikenan kuma. Gaibu, wannan rayuwar ka san gaibu, rayuwar duniya kenan ba ta da tabbas. Tab Allah ya mana afuwa. Yasa annabawa da manzanni suka yi rayuwa cikin sauƙi. Yanzu a tarihin ana gaya ma gidan annabi, aka ko a hoto aka tura ma gidan manzan Allah, ai ana faɗa, wallahi sai ka yi hawaye. Wallahi malam duk itatuwa ne da zarbar dabino. Kuma wallahi ɗakin annabi da ake nuna a hoto dai, wato masu tarihi ne suke faɗa, sai wasu suka kamanta suka zana shi. Malamai suka ce eh irin wannan ne. Wallahi sai ka sunkuya za ka shige shi. Cikinsa ba komai sai wata shimfiɗa ta ciyawa, katifarsa ciyawa ne, komai babu, ba zabgeggen durowa daga farkon bango har ƙarshe. Allah ko haka zai muke so a zuwa ce kai kai mun durowa, babban durowa za ka mu ka buga mu. Kaga ɗaki mai bala'in tsawo, durowa ce tun daga farko har ƙarshe, ta mai gida ne wannan. Ban ɗaki wallahi wani ban ɗakin sa ya kusan rabin masallacin nan. Allah can gurin kaza ne, can gurin kaza. Wani fa in ya shiga ban ɗaki aka ce sai ya awa 2, shi ai a nan yake gama komai nasa. Ya gama kimtsawa ya ta zagaye, ya je can a wanke shi, ya ce can ya shafa sabulu, akwai can inda za a shafa masa mai. Allah wallahi yanzu akwai inda zaka je ka yi sigidar, zaka je ka zauna wani guri kawai ai ta girgiza ka kawai, wani abu ya zo ya ta iya ta wannan. Wai kaka abu nan. Wani attajiri ya gina gida irin wannan abin da ya kai ne yana nuna mu, ya ce malam kaga wannan, kaga wannan ka shiga ba sai ka murza abin nan ba, shi zai girgira. Kaga wannan shi kuma shi tsarki yake wa mutum. Na ce yanzu tsarki akwai abin da ya ce a ƙwarai ko ai kawai da ka zo ka zauna kawai sai ka ji tsuhut an wanke ka.
Ba sai ka wahala ba. Ya ce wannan gurin wurin waya ce, ga wurin danna waya da komai, an jona da wayarsa. Da haka in an maka, in an kira ka kana ban ɗaki, sun tsara kada ka yi miss, kar ka samu wani call da za ka yi missing ɗinsa. Yi kana ciki kawai, kana cikin wanka kawai dannawa za ka yi. Saura kuma yanzu nan gaba su yi mana wanda da kayan numfashi za ka yi accepting call ɗin. Allah kuwa can gurin sabulu ne zai rinka fitowa, can gurin ruwan zafi, can gurin kaza, can gurin wane ne, can gurin kaza, shikenan. Duk wannan rayuwar duniya ne motsi, amma an ka je kabari kuma sai a saka aina. Wallahi a matsayi dan bala'i, a matsayi za ka ga wani mamamacin a takure ake sa shi, a cusa shi haka, sai a ce ku danna a maka filo na ƙasa, ana ɗorawa za a ɗauko tukwane, ku sa ƙasa, ku sa ƙasa, ana sa ƙasa, ana binnewa, ana sa ganye, ana binnewa, shikenan. Yawa walau an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shurubul iqtirabi. Inji mai zuhudu. A hankali za a ɗauko ka daga wannan babban gidan dogon nan inda ka shimfiɗe, sai a kawo ka ƙasa. Wannan motar ka mai tsada ma ba da ita za a kai ka makabarta ba, sai a nemo motar unguwa, wani a kori kura na wani talaka da yake fita neman abinci. Shi na malam wane, na tsohuwar motar ka ce gani, zo ka ɗauka mana wannan, sai a ɗora ka akan gawa. Sai yara ƙanana wanda suke wasa da waye su za su je su zauna. Duk babban mutum ba zai zo ya zauna jikin gawar ka ba, ba zai hau motar da za a kai ka ba gawa. Duk wani mutum babba suna cikin motocinsu. Wani ma in ya je daman da an je binne kama bai zai matsa kusa da kabarin ka ba, ballantana ya gani, yana gefe ce a bismillah ku ƙara samu muna nan. Ba ku lura ma an je makabarta akwai wanda tsayawa suke sai su yi haka, ba su je, ba su zuwa gindin kabarin, ba za su je ba. Ko mun alaka ka da shi ce a muna nan, ku je sai mun dawo, sai kun dawo. Zai tsaya. Wani ma wallahi ko makabartar baya shiga, ya dai raka ka, saboda ai ya tara da yawa, shi baya so ya ga abin da zai tayar mai hankali. Ai ya tara da yawa. Kai ku talaka miskini baka da taro, motsawa ma kake ka matsa ka je ka ga ma kabarin ya za a jefa wani, saboda baka da komai. Duniya kenan. Allah ka ba mu wucewa lafiya. Ya rabbana ka kiyaye mu, ka raba mu da tsautsayi. Allah ka ba mu tafiya a sa'a. Kuma dai mutuwan nan haka take guda ɗaya, in an yi ta guda ɗayan nan an yi ta wallahi, shikenan. Allah ya yafe mana. Wa qala ghayruhu illa walaha kitabun ma'lum, ana nufin ajal, lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala kowace alƙarya yana da lokacin halakar da ita, yana nan a rubuce a cikin lauhul mahfuz, wanda suka saba annabawa kenan. Law ma ta'tina, ya ce ana nufin halla ta'tina, kamar yadda dinda ya muku bayani. Wannan shine ƙarshen kalmomi da Imam Bukhari ya kawo a cikin waɗannan, a farkon wannan sura, suratu al-Hijr. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu tashi a illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin a cikin sura din. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, muna neman yafiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah ka samu cika da imani, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka kyautata mana rayuwa, Allah ka samu gama duniya lafiya. Ya Allah ka azurta mu da kyakkyawan cikawa, Allah ka ba mu rayuwa mai inganci, ka ba mu mutuwa mai kyau. Ya Allah ka sanya ranar mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu, kada ka sanya ranar mutuwar mu ita ce ranar baƙin cikin mu. Allah iyayenmu da suka yi sababin zuwan mu duniya, ya Allah ka yi musu rahama, ya Allah ka yi musu rahama, ya Allah ka yi musu rahama, ya Allah ka yafe musu, Allah ka ji kansu, Allah ka ji kansu. Waɗanda ba su rasu ba Allah ka ba su kyakkyawan cikawa. Ya Allah ka yi musu sakayya da alkhairi kamar yadda suka yi mana tarbiyya. Allah ka ji kan malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka yafe musu, Allah ka yafe musu, Allah ka rangwanta musu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Malaminmu Malam Ja'far da ya assasa wannan masallaci, Ya Ubangiji, muna roƙonka duk abin da muka yi na aikin alheri ka isan masa kabarinsa. Ya Ubangiji, ka yafe masa. Allah ka ɗaukaka darajarsa. Allah ka tsare masa iyalinsa. Ya Ubangiji, ka tsare masa bayansa, ka yi albarka a cikin iliminsa, ka yi albarka cikin ɗalibansa. Ubangiji, abin da ya saura mana a wannan kwanaki namu, ka azurta mu da aikata aiki mai kyau. Allah ka raba mu da ruɗin duniya, ka raba mu da ruɗin duniya. Allah ka raba mu da fitinar duniya, ka raba mu da tashin hankalin duniya, ka raba mu da bala'in da ke cikin duniya, ka raba mu da musifun da ke cikin duniya. Allah kar ka bari duniya ta ruɗe mu. Allah kada ka bari duniya ta ruɗe mu. Ya Allah Ubangiji, ka azurta mu da gudunta, ka azurta mu da nisantarta. Allah ka raba mu da yaudararta. Allah ka raba mu da cin amanarta. Ya Ubangiji, ka ba mu isa gare ka cikin aminci. Allah Ubangiji, ka samu je garin ka muna farin ciki. Ya Allah ka samu yan aljanna ne. Allah ka samu yan aljanna ne. Allah ka raba mu da wuta, ka raba mu da kusanta da wuta, da mu da masoyanmu da iyayenmu da ƴan uwanmu. Ya Ubangiji Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Ubangiji Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa. Ya Ubangiji ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa, tsadar al'amura da hauhawan farashi da ƙuntatan al'amura da matsin rayuwa. Ya Allah ka taƙaita mana. Ya Ubangiji mun tuba zuwa gare ka, ka sauƙaƙa mana, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu saka sutura. Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah kada ka tozarta mu a wannan duniya. Ya Allah kada ka tozarta mu a wannan duniya. Allah kada ka tozarta mu a wannan duniya. Allah ka samu rayuwa ingantacciya, ka raba mu da wulaƙanta da tozarta. Ya Allah ka ba mu alkhairin da ke cikinta, ka raba mu da sharrin da ke cikinta. Ka ba mu alherin duniyan nan, ka raba mu da sharrin da ke cikinta. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana taƙawa, Allah ka ƙara mana ikhlasi. Ya Ubangiji ka ƙara mana ikhlasi. Ya Allah ka ƙara mana kusanci gare ka. Ubangiji ka sanya mana son bauta maka, ka sanya mana son ibada, ka sanya mana son ibada, ka sanya mana son bauta. Ya Ubangiji ka raba mu da sabo, ka raba mu da sabo. Allah kar ka sanya mana son sabo. Ya Ubangiji ka samu guji saba maka. Allah ka samu fi ƙarfin shedan. Allah ka samu fi ƙarfin shedan. Allah kar ka sanya mu cikin mabiya shedan, kar ka sanya mu cikin mabiya shedan. Ya Ubangiji ka raba mu da dujal, ka raba mu da sharrin dujal, ka kare mu da sharrin dujal. Idan ka kai kwanakin mu zuwa lokacin, Allah ka tsare mu da fitinarsa, ka tsare mu da jarrabawarsa. Ya Ubangiji ka samu cika da imani. Ya Ubangiji ka samu cika da imani. Ya Ubangiji halin da muke ciki a wannan ƙasa Najeriya na kashe-kashe da zubar da jini da tsoratar da mutane da ƙwace da sayar da mutane da hallakar da mutane, ya Ubangiji waɗanda suke yin wannan abun kafi mu sanin su. Ubangiji muna roƙonka ka shiryar da su in masu shiryawa ne. Idan ba masu shiryawa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka raba mu da sharrin su, ka raba mu da makircin su. Ya Ubangiji ka kare mu da kariyarka. Duk wanda zai nuface mu da sharri, Allah Ubangiji ka tsare mu. Allah ka sanya mana katangar ƙarfe tsakanin mu da shi. Ya Allah duk wanda zai nuface mu da wani bala'i, Allah kada ka bashi iko, Allah kada ka bashi nasara. Allah ka bayyana mana maƙiyanmu kuma ka kare mana su, ai ka kare mu daga gare su, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Ya Ubangiji ka taimake mu da taimakonka, ka agaje mu da agajinka, ka sa duniyan nan ta zamanto wa'azi ne a gare mu. Ka shirya da shugabanninmu, ka ɗora su akan hanya ta ƙwarai, ka raba su da zalunci, ka raba su da cuta, ka raba su da san duniya, ka raba su da ƙarancin tunani. In masu shirya ne ka shirya da su, in ba masu shirya ba ne ya Ubangiji ka raba mu da su, ka canja mana wasu. Wannan zaɓe da ake fuskanta, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ka kare mana jinananmu, ka kare mana mutuncinmu. Ya Ubangiji ka raba mu da wannan ƙone-ƙone da ƙone-ƙone da zubar da jini da kashe-kashe da ake. Ya Ubangiji Allah ka takaita mana. Mun tuba Allah, mun gaza, mun tuba ya Ubangiji, mun gaza, ba mu isa ba Allah, mun tuba, ba mu isa ba Allah, mun tuba. Muna neman afuwarka, muna neman tausayinka, muna neman jin ƙayinka ya Allah, don kai ne mai afuwa, kai ne mai jin ƙai, kai ne mai taimakawa, kai ne mai agazawa. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumiz zalimin wa najjina bi rahmatika min al qaumil kafirin. Allah ka girmama mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مسيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. ربنا عليك توكلنا، عليك توكلنا، عليك توكلنا، وإليك أنبنا، وإليك أنبنا، وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.